Kahin lahira. Don haka muna kira ga waɗanda ke salwantar da rayukan mutane, suke ta'annuti ga dukiyoyinsu, wanda ke su sun hito dama masu haɗa ne da Allah, masu haɗa ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah ya sa musu suna, alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada. Irin wayannan 'yan fashi da wayannan 'yan ta'adda masu kashe mutane da kidnappers, masu sace mutane su karɓi kuɗin fansa, sannan su kwashe musu dukiyoyi kuma su ƙona su banzatar da wannan dukiyoyi. Allah ya kira ba da mutane suke faɗa ba, suna faɗa ne da Allah, suna faɗa ne da manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma suna yawo da ɓanna a bayan ƙasa, kuma Allah bai son masu ɓanna. Don haka maɓannaci ba zai yi kyakkyawan ƙarshe ba tun nan duniya kafin lahira. Don haka muna kira gare su su ji tsoron Allah, su daina wannan ta'annuti ga musulunci. Haramun ne ka jefa musulmi cikin tsoro, wa takhwifihi fi ghairi haqqin shar'iyyin, ka sa mutane da sahe da rana da dare a gidajensu da kan hanyoyi ko ina ba mai kwanciyar hankali. Wannan ɗai ya isa Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Allah ya hushi da wanda ke irin wannan. Haƙƙin al'umma ya yi yawa a kanku, ba ku iya wannan, ba ku ima wannan haƙƙi. Don haka ku ji tsoron Allah ku daina. Muna fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ku daina. Sannan kuma akwai bara gurbi cikin jami'an tsaro, jami'an tsaro na hukuma, a misali a ce hukuma ta sojoji ko hukuma ta 'yan sanda ko kuma inda ke ce mai 'yan sa kai, su ma sun ce jami'an tsaro ne. To kowa ya ji tsoron Allah ya yi aikin nan na tsaro tsakani da Allah, musamman waɗanda za a ce an ɗauke su aiki, gwamnati ita ke ba su uniform, ita ke ba su training, ta kashe kuɗi masu yawa wajen training ɗinsu, ta ba su makamai, ta biya su albashi, ta ɗauki nauyinsu, amma kuma su dawo su ke ma gwamnati zagon ƙasa. To wannan cin amana ta kai cin amana. Wallahi Allah ba zai bari ku gama lahiya ba. In don kuɗi kuke yi, wallahi Allah ba zai sa ma kuɗin nan albarka ba, kuma ba za ku ji daɗin su ba. Kuma wannan musiba tana iya dogewa har ga zuri'a ku da za ku bari. Sai Allah ya isan ma al'umma. Don haka ku ji tsoron Allah, ku yi tsaron nan tsakani da Allah. To game da abun da ya shahi sa kai shi kuma, to dole ne mu yi kira ga hukuma, irin mataki da muka ji ta ɗauko na farko na cewa za a tantance wa'annan 'yan sa kai, akwai buƙata, domin bayanai na zuwa ga waɗanda suka san su cewa wasu 'yan sa kan ma barayi ne, criminals ne da kansu. Kaga abun ya zamo abun da ake cewa set a thief to catch a thief, tura ɓarawo ya kawo ɓarawo, tura ɓarawo ya kamo ɓarawo. Yana yiwuwa inda za ku gane wannan, mu ana faɗi ba mu yadda ba, amma sai muna jin waiwai sai a ce an je an dubi wani mutum an kashe shi, ba wani bincike na ƙwarai, sannan an lalabe 'yan kuɗin da ke ga aljihun shi, an kuma ɗauke mashin. Shi ma wannan tsaro ne jama'a? Jama'a, wannan tsaro ne? To yana da kyau ku shugabanni na sa kai ku ji tsoron Allah, ku kula ma akwai bara gurbi cikin ku. Don haka a yi tankaɗe da rairaya. Amma wannan ba za ku iya ba, da yake ku ba hukuma ba ce. Akwai ma wuce wuri cikin wayannan abubuwa da ake yi. Hukuma ta faɗi, wasu daga cikin sarakuna sun faɗi. To a yi da gaske, musamman hukuma da sarakuna, a yi da gaske a tantance wayannan wayanda ke cewa suna kawo gudunmuwa ta tsaro, su daina irin wannan ta'annuti. Sannan tun da ƙasa ce akwai ƙabilu da al'ummomi da addinai daban-daban, to ya zama akwai kowa ciki. Wannan ita ce gaskiyar magana. A ce wani addini guda ko wata ƙabila guda su ne za su tsare saura, alhali muna ji daga bakin wasu mabiya addinai da wasu ƙabilu suna cewa wato addini kaza baƙo ne ko ƙabila kaza baƙuwa ce, kuma suna raye a cikin wannan ƙasa, dukiyar suna nan, iyalan suna nan, zuri'a suna nan, amma ba a yadda a yi tsaro da su ba. To akwai lauje cikin naɗi. Wannan yana cikin abun da ke sa mutane su ƙi amince ma cewa tsaro kuke nuhin yi. Mutumin da yake ganin yana jin haushin walwalarka, yana jin haushin arzikinka, ya ce ka yi kwana amma zan tsare ka, kuma ban son ka shigo cikin tsaron nan. In kana da hankali kana yadda? To shugabanni, sarakuna da hukuma, a yi tsaye. Wannan gyara da aka ce za a yi zai zama all inclusive.
Ya zan kowace ƙabila da ɗan kowane addini akwai. Sannan a yi screening, ma'ana a yi tankaɗe da rairaya, a hidda bara gurbi a ciki. Sannan a ƙara jaddada musu su daina ɗaukar doka a hannunsu. Ba su da ikon wato a ce su zartar da hukuncin kisa ko su yi wa mutum wani hukunci, su kai ma hukuma da ta dace. 'Yan sanda na nan, kotuna na nan. Su kuma idan aka yi musu, aka kai musu, su ji tsoron Allah. Gaskiya ina da damuwa, ɗan ƙasar Zuru nake, ina da damuwa a ce yanzu ƙasar Zuru, wato wasu da sunan taubasantaka ta wasa suna shan matanmu. Da yadda ake faɗin mu mun ci gaba, musamman ta gehen addini, sannan a dawo a ce yanzu ma ƙasarmu ta koma ƙasa ta jahiliya. Duk inda aka ce mutane suna ɗaukar doka ga hannunsu, to sun koma jahiliya. To don Allah mu yi ƙoƙari mu gyara sunan wannan ƙasa ta mu yadda da yake gyare. Allah ya kaddari ba ni na fara wannan magana ba, na cire ta ne daga wanda ke shine number one ɗan siyasar mu a ƙasar Zuru, wato shine deputy governor. Ina jin ya yi irin wannan jawabi ko nan tsakanin Kanya da Kangon Wasagu, ya yi irin wannan jawabi cewa ayyukan da 'yan sa kanmu ke yi na wuce iyaka da kuma shiga sharo ba shanu, abun da ba a ce su yi ba, to ya fara ɓata sunan ƙasar Zuru. Don haka su yi ƙoƙari su gyara, kuma gwamnati ba za ta lamunci su ci gaba da wayannan abubuwa ba. Shari'ar gona, shari'a ta aure, su hana hukumomi yin aikinsu, to wannan bai dace ba. Ya mayan muna da jaha, ya mayan muna da wannan yanki ya kuma wani yanki da ake zargi. Irin Zamfara da ke wasa da mu, sai ka ce Zuru ta mutanen Zuru sun koma cin mutane suke yi. Da wasa da ake cin muna na Zuru komi nama. Haka ne ko ba haka ba? Magana ce, ita ce gaskiya, ko tana da daɗi ko ba ta da daɗi, haka nan take. A ce mu ne za a ce an kashe mutum ba tare da bincike ba, da kawai kana jin haushin mutum ko ka ji labarin ya sai da dabbobi, yana da kuɗi, yana da mashin, sai ka je ka kashe shi, ka kwalkwale idanu, ka cire kaza, wai har ana cin mutum gaban mutane. Ban ji daɗin a ce da bakina nake faɗin 'yan ƙasa tana yin haka ba. An koma lokaci na jahiliya inda ɗan adam yana iya cin ɗan adam. Wannan ba daidai ba ne. Don haka dole ne mu kira ga shugabanni, sarakuna da 'yan siyasanmu da gwamnati su ɗauki mataki, kuma mataki kwakwara na ba sani ba sabo. A tantance wayannan 'yan sa kai, a iyakance musu abubuwan da za su yi da abun da ba a yarda su yi ba, sannan a sa kowa a cikin wannan ƙasa, Badakkare da Bahaushe da Bahillace da Bayarbe da Inyamurin da ke cikin ƙasar ga, rayuwar sananan, iyalin sananan, dangin sananan, dukiyarsa da ƙaddarorin sananan. Ya za a ce a yi wannan tsaro ba da wani daga cikinsu ba? To wannan shi ke sa mutane shakku, har wasu suna ganin ba su yarda da aikin sa kai da ake wannan ƙasa ba. Don haka yana da kyau a ɗauki matakin da ya dace. Amma muna addu'a ta alkhairi ga masu tsaro na gaskiya, ba su zalunta kowa, Allah ya taimake su. Masu zaluntar mutane, Allah ya sa su gane su bari. Idan ba su bari kuma, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tona musu asiri, ya haɗa su da hushin hukuma. Wannan yana cikin abin da ya kamata dole wato mu tunatar da kanmu, sannan kada mu yi wasa kuma da yin addu'a. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya inganta muna tsaro, ya ba mu lahiya da zama lahiya. Ga tsari na Musulunci, ba a son ma ana yawo da makamai a cikin kasuwa ko a cikin tasha ko a cikin inda jama'a ke taro. Ba a son haka nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai da yawa yake cewa duk wanda zai bi ya shiga kasuwanmu ya wuce, ko ya shiga masallatanmu, ko inda mutane ke taro, to kada ya shiga da makamai, saboda gudun kada shaidan ya ƙwace mai makamin nan ya taba wani, ya zama mai musabbabin shiga wuta. Musamman yanzu irin yan gabin digogi da ake yawo da su, wanda ba su da control, ba wai wani ba, wanda ma a ɗauke da su bai tsira ba, suna iya ɗaya da zahin rana ya abun ga ko an kaɗan wani matso matso shi kenan sai ya tashi. To mutane ba su jin daɗin ana yawo da waɗannan makamai a cikinsu. Sannan musamman za mu tayar da wasu irin yara waɗanda yake ba su da imani, rayuwar ɗan adam ba bakin komi take gare su ba, irin yadda ake kisan mutane gaban yara. Yaro za a kashe mutum gaban shi yana kallo, a yanke shi, a ɗibi kaza gaban shi, sai ya bakwai guda bai iya bacci ba. Akwai wani baban wani yaro Ya faɗa min wannan labari, ɗiyan shi gaba ɗaya maholki suke kuma ba su iya bacci. Sai bacci ya kama su kenan sai su tashi hirgigi suna dubin yadda suka ga an kashe wani mutum gabansu. To ana yi yau da gobe, yau da gobe, har su saba gani, ba su ɗauke shi wani abu ba. Sai su ɗauka kenan nan gaba su ma idan wani ya ɓata masu rai abin da za su yi kenan. To jama'a, mun koya ma ɗiyanmu aiki na alkhairi kenan. To wannan duka yana cikin illoli. Sai illa ta ƙarshe da zan faɗi na ɗaukar doka ga hannu shine da mutane za su yi haƙuri a bari jami'an tsaron nan da kotuna ya zan suke da haƙƙi na zartar da hukunci, su bincike mutum, in laihin shi ya tabbata a je a zartar mai da hukunci, in na kisa ne, in na gidan yari ne, in na tara ne, in ma menene, a je a yi. Su kansu kariya ce gare su. Wallahi yanzu duk wanda ke cikin tsaron nan na sa kai ko banga, wallahi idan ya zama dalilin salwantar wani, kai ko ba da shi aka kashe wani ɗin ba, kuma wannan ko da ba mutumin kirki ba ne, a ce da shi dai aka kama aka kai ma wani ya kashe shi, to wallahi ka jefa kanka da danginka cikin haɗari. Tunda kai ba hukuma ba ne, wannan duk wanda ya lalace wanda an ka kashe ɗin nan, dangin shi suna so ne, kuma wallahi ka ɓata musu rai taɓa ɗan uwansu. Kuma wallahi ko yau ko gobe suna nan suna jira ko su rama gare ka ko kuma su rama ga wani naka. Ta amma idan aka ce hukuma ta yi, wa zai iya faɗa da hukuma? Kaga abubuwan nan hukuma su riƙa zartar da su, to kare kanka ne kai ɗan sa kai ko ɗan banga ko kuma mai ba da tsaro. Amma idan muka ce za mu kama ɗauka doka a hannunmu, to abin sai ya koma tsakanin gida da gida. Musamman kana maƙwabtaka da mutum, don kila ɗan shi ko baban shi ko wan shi ko ƙanin shi ɓarawo ne, ka kashe mai shi, to wallahi cikin dangin nan sai sun yi tunanin ɗaukar fansa a gare ka, kulba jima kulba daɗewa. Amma da aka kama ɗan uwan nan naka mara ji, an hannun ta shiga 'yan sanda suka kai shi kotu ta yi mai hukunci, aka ɗauke shi aka zartar mai da hukuncin kisa, jama'a, da wa za a yi faɗa? To wannan kira da nake, koda ba a fahimce shi ba, to ya kamata su kansu masu tsaron na sa kai da 'yan banga da sauransu su gano kariyar su ma ce ake yi. Don haka akwai buƙatar mu yi kanmu addu'a ta zaman lahiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La tatamannau liqa'al aduwi." Ba a fata bacin rana, ba a fata yaƙi. Kun san akwai masu cewa ai mu ƙasar Zuru duka sojoji ne, don haka kwazo muna iyawa da shi, da sauran cika baki da ake, mu ba taɓa cin mu da yaƙi ba. To kuwa kun ka ci da yaƙi.